Shin ko kun san cewa cin tuwon dare a makare zai iya zama silar kamuwa da ciwon siga wato diabetes? Eh, cin abincin dare a makare da shan kayan zaƙi da rashin motsa jiki suna cikin dalilan da suke haifar da cututtuka kamar ciwon siga da kansa da ciwon zuciya da hawan jini da dai sauransu. Kuma waɗannan manyan cututtuka masu haɗarin gaske suna cikin dalilan da ke yin ajalin dubban mutane a duk shekara a ƙasashen Afirka. Saboda haka ne wasu shugabannin ƙasashen Afirka guda uku, wato Ghana da Rwanda da kuma Uganda, suka fito fili suna jan kunnen jama'a game da yadda waɗannan cututtuka suke lalata lafiyar al'ummarsu. Shugabannin sun jaddada cewa cin abincin dare a makare da yawan shan siga da barasa da cin burodi da shinkafa su ne manyan abubuwan da ke haifar da cututtuka masu kisa a ƙasashen Afirka. Idan muka fara da shugaba John Dramani Mahama na Ghana, wanda ya gargaɗi al'ummar ƙasarsa kan yawan amfani da siga da cin abincin dare a makare lokacin ƙaddamar da shirin bayar da kulawar lafiya kyauta ta farko, wato Free Primary Health Program. Ya gargaɗi 'yan ƙasar da su daina cin abinci mai nauyi bayan ƙarfe 7 na dare. Nau'ikan abincin da ya buƙaci 'yan ƙasarsa su ƙauracewa ci bayan ƙarfe 7 na dare su ne fufu da banku da kuma akpu. Kazalika ya yi gargaɗin cewa yawan shan siga yana ɗaya daga cikin dalilan da suke haddasa ciwon kansa. Ya ce babu laifi idan mutum zai ci waɗannan nau'ikan abinci da rana. Sannan ya ce cin abinci mai nauyi da daddare tare da rashin motsa jiki suna ƙara hatsarin kamuwa da ciwon hawan jini wato BP da ciwon siga da yin mummunar ƙiba da sauran cututtuka masu haɗari. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta bayyana cewa kimanin mutum 200,000 ne ke kamuwa da ciwon siga duk shekara a ƙasar Ghana. Sannan WHO ta ce mutum kimanin 17,000 ne ke mutuwa sanadin ciwon kansa a ƙasar a duk shekara. Wataƙila saboda wannan mummunar ɓarnar da waɗannan cututtuka biyu suke yi wa al'ummar ƙasar Ghana ne ya sa shugaban yake jan hankalin jama'ar ƙasar da su tashi tsaye wajen kula da lafiyarsu. Shugaban ƙasa na biyu a baya-bayan nan da ya bayar da shawara kan kula da lafiya shine shugaban ƙasar Rwanda Paul Kagame, wanda ya gargaɗi matasan ƙasar kan illolin da ke tattare da shan giya. Yayin da yake jawabi ga matasa a cibiyar horar da dakarun soji ta Gabiro, shugaban ƙasar Rwanda Paul Kagame ya tsawatar wa matasa kan illolin shan giya. Kagame ya jaddada cewa giya na lalata makomar matasa kuma tana hallaka su, sannan tana kashe rayuwarsu. Masana kiwon lafiya sun gano cewa shan giya yana haddasa ɗimbin matsaloli ga lafiyar ɗan adam, ciki kuwa har da ciwon hanta da zuciya da kuma kansa. Shugaban ƙasa na uku da ya yi magana kan kula da lafiya shine Yoweri Museveni na ƙasar Uganda, wanda shi kuma ya yi gargaɗi ne kan cin shinkafa da burodi. Shugaba Museveni a yayin wani taron jam'iyyarsa ta siyasa ya bayyana cewa rabonsa da cin shinkafa tun lokacin da ya dawo daga gudun hijira a ƙasar Tanzania a shekara ta 1979, wato kimanin shekaru 50 kenan da suka wuce. Museveni ya ce ya fi sha'awar abincin gargajiya na gida kamar rogo da gero da gyaɗa da ayaba, saboda suna ƙunshe da sinadaran gina jiki da ke ƙara lafiyar jiki. Daga nan shugaban ya shawarci mutane da su guji abincin da ba na gargajiya ba kamar shinkafa da burodi. Burodi na daga cikin abincin da masana kiwon lafiya da dama suke gargaɗi kansa a 'yan shekarun nan saboda yadda yake jawo ciwon siga. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ce akwai kimanin 'yan Uganda mutum 369,100 zuwa 700,000 da a halin yanzu suke fama da ciwon siga, kuma kusan kaso 90 cikin 100 daga cikinsu ba su ma san suna da cutar ba. Wataƙila saboda wannan dalilin ne ya sa shugaba Museveni mai shekaru 81 yake kiraye-kiraye da a ƙauracewa cin burodi da shinkafa.